Rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo na musamman. A yau zan yi muku bidiyo ne akan wani sabon platform da zaka samu ₦1,000 yanzu yanzu nan. Amma ₦500 za su baka kyauta. Kana yin rajista, sabon application ne da suke bada kyautar ₦500, amma abin da ake, dan uwa, sai ka sa 500. Kana yin rajista za ka sa 500, kana sawa za su baka 500 kyauta. Za ka haɗa ka cire lafiya lafiya. Za ka withdraw ɗin da kuɗinka da bonus ɗin 500 ɗin da suka baka. Wannan application ne babbar dama ce. Kun gani, kamar yadda kuke gani kan balance na, kun gani ₦1,000, kamar yadda kuke gani, kun gani ₦1,000, kun gani 23 yau kenan, kun ga yau kenan ƙarfe gashi na 23, kun gani da kuke gani. To kana yin rijista su baka wannan ₦1,000, kana sa 500, za ka yi deposit ɗin 500. Yanzu za mu nuna muku yadda ake rijista da wannan application. Kafin mu je ga bidiyo, dan uwa, idan har ka san baka yi mana subscribe, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Hakan shine zai dinga baka dama a kullum da zarar mun ɗora bidiyo YouTube za su gaya maka. Yanzu kana taɓa link ɗin, misali za mu iya muku link a ƙasan description ɗin mu na YouTube. Kana taɓa link ɗin, dan uwa, zai kawo maka fuska kamar haka. Zai ce ka sa phone number ka. Misali za ka zo ka sa phone number ka kamar haka. Okay, afwa. Sai ka danna wannan da aka ce let us go. Kana sa phone number, sai ka danna wannan let us go. Yawa, to yanzu gashi nan sun kawo maka, sun ce za ka yi download na application din, sannan za ka zo ka yi verifying. Yanzu misali za ka zo ka yi verifying, ga yana sun turo maka message yanzu. Yawa, za ka zo ka yi download na application din yanzu na wanda kuke gani. Yawa, yanzu misali za ka je ka download na application. Yawa, to za ka je ka buɗe message din da suka tura maka yanzu. Kaga sun tura maka message, za ka je kan message ɗinka, za ka buɗe message ɗin da suka tura maka. In ka taɓa message ɗin, zai buɗe kamar haka. Ga yana sun baka link guda biyu. Idan iPhone ce da kai, za ka amfani da wannan na farko, in kuma Android ce za ka amfani, gashi nan wannan aka ce Android ɗin. Sai ka taɓa link ɗin kamar haka. Za ka jira link ɗin zai kai ka Play Store directly, ka je ka download application. Kun ga application ɗin, sai ka danna wannan gurin da aka ce install ɗin nan. Za mu jira ya download yanzu kamar haka. Yawwa, za mu jira ya gama, za mu jira ya, za mu ɗan jira shi. Yawwa, sai ka danna open misali kamar haka. Kun gani ne same pay. Yawwa, sai ka danna wannan da aka ce let start nan, sai ka danna sign up. Sai ka zo ka sa phone number na ka sa, sai ka danna next. Za ka jira su turo maka da verification code wannan number. Yawwa, za ka jira su turo maka da code guda shida, ga sun turo, kuna gani. Sai ka yi ka danna, ya kai paste ɗin, sai ka ci gaba, sai ka danna next. Yawwa, to gashi dai sai ka zo ka sa first name ɗinka, zo ka sa sunanka full wanda ya kasan yana kan national ID card ɗinka, saboda za ka yi verifying account ɗinka. Sai ka sa last name misali. Sai ka zo ka sa date of birth ɗinka misali. Yawwa, yanzu za ka zo misali da ka sa haka, sai ka danna next. Bacin ka danna next, sai ka yi ka sa password. Za ka iya kira password guda shida. Yawa, guda shida ko akalla minimum dai kamar guda shida ko takwas haka, ko kuma dai haka guda takwas ma misali. Yanzu bacin ka sa wannan password ɗin, za ka zo ka danna gurin nan da aka ce next again. Za ka je kai next, za ka danna wannan gurin da aka ce next again. Za ka danna allow, sai ka je ka ƙara danna next again. Misali sai ka ƙara da kai log in. Za ka zo yanzu ka gama register, sai ka zo kai log in misali. Za ka zo ka sa phone number ka da password ɗin. Yanzu bacin ka sa wannan phone number ka da password, za ka danna gurin da aka ce log in. Yawwa, za ka jira ya buɗe ma application ɗin, za ka danna gurin da aka ce log in. Yawwa, yanzu kaga ka buɗe account ɗin lafiya lafiya. Yanzu ka buɗe account ɗin. Kuma kamar yadda suka gaya maka, ka yi inviting ɗin abokinka, in dai ya sa ₦500 a account ɗinsa, za su baka kai ma 500. Duk wanda ka gaito yana sa 500, kuma kai ma da ka sa za a baka ₦500 kyauta. Yanzu zan nuna muku gani misali. Zan je in tura 500. Zan zo na shiga wannan gurin da aka ce plus na misali kamar haka. Gashi na suna ga bank transfer and USSD payment. Sai ka danna wannan bank transfer na misali. Za ka zo misali, kaga idan za ka yi bank transfer da sauransu misali. Idan kuma kana so ka ga wallet ɗinka misali, za ka shiga gurin da aka ce wallet misali haka. Kaga wallet ɗinka babu ko kwandala a ciki, wallet ɗinka babu kwandala misali. In ka zo gurin da aka ce payment yanzu misali, gashi sun gaya maka kai invite ɗin abokinka ka samu ₦500. To bari nuna muku inda ake deposit a cikin wannan account ɗin. Yawwa, to yanzu bacin ka dawo misali, yanzu kamar mu je mu nuna muku inda ake deposit, za ka zo can sama misali, ga can sama can gun nan gurin setting ɗin nan misali, za ka zo ka taɓa setting ɗin kamar haka. Za ka zo gun da aka ce identification verification ɗin nan, gun nan gashi nan, sai ka taɓa shi misali. Gashi sun gaya maka da BVN za ka yi ko kuma wannan government issue ID ko kuma photo identification, sai ka zaɓi ɗaya misali. Misali bari mu zaɓi da BVN misali, bari mu ɗauki BVN. Yawwa, yanzu muke gani, kun ga na sa BVN ita, yanzu gashi har na yi verifying, yanzu na yi verifying successful, kun gani. Yanzu na riga na yi verifying successful da kuke gani, kun gani, yanzu na yi verifying ɗin account ɗina. Yanzu kun gani na yi verifying ɗin account ɗina yanzu misali. Sai suka ce photo identification misali, wanda aka ce photo identification na misali, za ka taɓa shi kamar haka. Gashi sun gaya make sure The only one visible on screen. Make sure you are only one visible on screen. Zaka zo ka ɗau hoto misali, zaka zo kai selfie kenan. Zaka zo ka ɗau hoto misali. Yauwa, amfani yanzu abin da suke nufi kenan, zaka zo ka ɗau hoto. Yauwa, yanzu misali zaka zo ka ɗau hoto yanzu da kuke gani. Sai ka danna wannan gurin wani allow din. Zaka zo yanzu zaka ɗau hoto, zaka zo ka wannan ka juya kyamara yanzu misali. Sorry. Yawa, yanzu kun ga na ɗau hoto na yanzu misali na yi successful in danna continue. Gashi nan, sai in danna continue. Kun ga na gama da wannan. Yanzu sai in je gama issue ID misali. Gashi nan national ID card ɗina ne ko voters card. Yanzu bari amfani da national ID. Yauwa, yanzu kun ga misali na yi na yi yanzu na yi yanzu na yi submit din document ina. Gashi nan yanzu suna checking ne. Gashi nan sun gama, "Document you are submitted is being review." Suna duba shi kenan, suna checking kenan. Bacin ya sun gama checking, za su verify ma account ɗinka, account ɗinka zai zama ready, kai verify ɗin yanzu da kuke gani. Yawa, kamar da kuke gani, kun ga yanzu mun gama da nan. Yanzu mun gama sa wannan abubuwan, yanzu suna cikin ɗan account ɗinka ne. Yanzu BVN kun ga muna sawa, yanzu ta yi. Yauwa, yanzu ga yanzu suna cikin ɗin wannan account namu ne. Yanzu da ya zama ready, zai yi successful, lafiya lafiya. To dan uwa, yanzu za mu je next. Okay, sorry, za mu je next. Yawwa, yanzu bacin account ɗinka ya verify successful, misali bacin ka jira sun gama cikin account ɗinka ya verify, sai ka zo gurin da aka gurin plus ɗin nan, ga gurin da aka ce gurin plus ɗin nan, za ka zo ka taɓa shi kamar haka. Za ka zo ka zaɓi bank transfer za ka ko kuma ta code za ka yi masu. In baka da application sai ka amfani da code, in kuma kana da application sai ka amfani da wannan shi da bank transfer. Yau yanzu za mu shiga bank transfer misali, mu ta application za mu tura. Sai ka zo nan gurin ka sa 500 misali, ka gani ka sa 500, ka danna confirm. Yauwa, da ka danna confirm za su kawo maka account number da za ka sa kuɗin directly, kuma kana sa zai shigo nan wallet ne. Yauwa, ga sun baka account number. Yanzu misali za ka je za ka ɗau account number din, misali za ka ɗau account number din in ta banki za ka in ta application za ka ɗau account number din. Sannan kuma za ka zo ka ɗau wannan Wema, za ka zo ka ɗau sunan bankin Wema. Sannan kuma wannan gurin da aka ce reference number, a gurin narration, idan ta application a gurin narration, a nan za ka sa wannan reference number da gurin da aka ce narration kenan, a nan za ka sa wannan reference number din, sai ka tura. Idan ka tura, bayan yan mintuna 2 ko 3 sai ka zo account ɗinka, kana duba, kana zuwa kan balance ɗinka, za ka ga nan gurin za ka ga 500 ɗin ta shigo. Tana shigowa za ka ga sun ƙara ma 500, ya zama 1,000. Da ya zama 1,000, za ka zo wajen wallet misali, za ka zo gurin da aka ce add banki, ka sa bankin ka. Misali za ka zo ka danna, za ka zo ka sa, ka zaɓi bankin ka, ka zo ka sa account number ɗinka, ka yi withdraw ɗin kuɗin ka lafiya lafiya. Allah ya ba mu sa'a.